Assalamu alaikum ‘yan uwa, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tawa. Idan wannan shine karon farko a zuwanka wannan tasha tawa, ka danna alamar subscribe da alamar ƙararrawa, wanda hakan shine zai baka dama a duk lokacin da na ɗora sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da kai. Haka kuma idan a Facebook ne kake kallo, kai ƙoƙari ka danna like. Haka ma idan a TikTok ne kake kallon wannan bidiyo, kai ƙoƙari kai mana following, domin ta haka ne zaka ci gaba da samun bidiyoyi na a duk lokacin da na ɗora. Wannan bidiyo bidiyo ne mai muhimmanci sosai, domin bidiyo ne da zai shi akan 'yan social media. Duk wanda yake social media, shahararre ne shi ko bai shahara ba, to na tabbata cewa wannan bidiyo yana da matuƙar muhimmanci a gare shi. Ka tsaya da kyau ka fahimci abubuwan da zan faɗa guda uku a cikin wannan bidiyo. Na tabbata da cewa idan ka kalle su kuma ka saurare su, za su taimake ka ƙwarai da gaske a cikin rayuwarka. Abu na farko da nake so in magana a kai shine shishigi. Ya kamata mutane su sani cewa social media wuri ne da kowa yake da ‘yanci da damar da zai faɗi ra'ayin shi. Amma ku sani ba komai ba ne idan ya taso za ku riƙa tsoma bakin ku a ciki. Wani abu da yake matuƙar bani mamaki a koda wani lokaci shine kullum sai ka ga cewa idan wani abu ya faru, sai ka ga mutane suna ƙoƙari, kowa yana so a ce ya yi magana a kai. Idan mutum mai ɗaukar bidiyo ne, sai ka ga cewa yana ƙoƙari ya yaɗa bidiyo, ya shiga a cikin wannan lamari. Idan kuma rubutu ake a Facebook, sai ka ga ƙoƙarin shi kullum rubutu ne akan wannan abu. Za ka ga cewa abin an yaɗa shi, an rubuta shi har inda bai kai ba, ko kuma abin an kai shi har inda bai kai ba. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke bani mamaki. Ina mamakin yadda mutane ke ƙoƙarin shiga cikin abin da bai gano su ba. Daga yau, idan kana son tsare mutuncinka, idan kana son inganta harkokin sadarwarka, kada ka yarda ka shiga cikin abin da bai gano ka ba. Abu na biyu da yake bani mamaki shine masu yaɗa labarin ƙarya. Ina mamaki yadda mutane ke ƙoƙari a koda wani lokaci da sun ga labari sai kaga cewa suna ƙoƙari su je su yaɗa wannan labari. A hali ba su sani ba shin wannan labari da suke ƙoƙarin yaɗawa gaskiya ne ko ƙarya, ba tare da sun sani ba. A cikin takaitaccen lokaci sai kaga cewa ƙaryar da aka ƙirƙira ta yaɗu a duniya, kusan kowa ya ji, kuma kowa yana ƙoƙari ya amfani da wannan ƙaryar da ya ji. Abu na uku shine suka. Dole ne duk wani ɗan social media ya yi haƙuri da suka. Babu shakka dole ne sai an soke ka, dole ne sai an zage ka, dole ne sai an yi magana a cikin duk abin da ka wallafa, bidiyo ne ko kuma rubutu. Ina mamaki yadda nake ganin mutane suna ƙoƙarin cewa a shi duk wanda ya zage shi, zaka ga mutum ya ce duk wanda ya zage shi zai ƙoƙari ya blocking ɗin shi, ko kuma duk wanda ya ci mutuncin shi ko wani abu makamancin haka. Matsayinka na cikakken ɗan social media, dole ne ka yi hanƙurin zagi. La'alla saƙon addini kake isarwa ko kuma saƙo na rayuwa yadda mutane za su gyara rayuwarsu. Dole ne ka kasance mutum mai haƙuri. Idan har ba za ka iya kasancewa mutum mai haƙuri ba, to ba za ka iya kasancewa ɗan jarida ko ɗan social media ba. Ni gani nan ban taɓa tunanin cewar zan rufe mutum ba ya daina ganin postin ɗina. Ban taɓa tunanin cewa zan mayar da martani ga masu zagi na a ƙasan comment ba, domin na tabbatar da cewa saƙon da nake so na isar musu sun ga wannan saƙon, la'alla su yi amfani da shi ko akasin haka, la'alla su zage ni ko kar su zage ni, ni burina in isar da wannan saƙo gare su. Saboda haka nake cewa idan dai har ka cika cikakken ɗan jarida ko kuma cikakken ɗan social media, kada ka yarda ka rufe mutum don ya ci mutuncinka a ƙasan comment. Waɗannan shawarwari guda uku a nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Saifu SIS.